Masu kallon da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sharhin jaridunmu na mako na wannan rana ta Juma'a 17 ga watan Mayun shekarar 2024, miladiyar haifuwar Annabi Isa. Ga kuma sharhin jaridun namu kamar hakan da za mu soma muku da jaridar Le Sahel Dimanche da ta rubuta a shafinta mai lamba 721 na ranar 13 ga watan Mayun shekarar 2024. Jaridar ta taɓo batun taron manema labarai da mai girma Prime Minister Muhammad Ali Lamine zai yi a cikin makon da ya gabata. Jaridar ta ce fitowar da Prime Minister Muhammad Ali Lamine zai yi a cikin kafafen watsa labarai a ranar Subdu 11 ga watan Maris shekarar 2024 ta biyo bayan matakin da gwamnatin ƙasar Benin ta ɗauka, musamman ma na rufe jigilar ɗanyen man ƙasar Niger da ke bi ta tekun Seme da ke ƙasar ta Benin, in ji jaridar ta Le Sahel Dimanche. Jaridar ta ce gwamnatin ta Benin ta yi haka ne dai inda ta bayyana cewa sai ta ga ƙasar Nijar ta buɗe iyakokinta da ƙasar ta Benin. Firaministan ya sake bayyana kuma dalilin da yasa ƙasar Nijar ta kasa buɗe iyakokin nata, inda ta ce ƙasar Benin ce ta ba dakarun Faransa da ƙasar Nijar ta kura mafaka, ko mu ce mazauna, a cikin ƙasar ta Benin, in ji jaridar ta Le Sahel Dimanche. Firaministan ya ce wannan yana iya ba dakarun damar cika alkawalinsu na ganin cewa sun wargaza ƙasar ta Nijar, in ji jaridar ta Le Sahel Dimanche. Sai kuma a nata ɓangare, jaridar L'Eclosion rubutawa ta yi a shafinta mai lamba 265 na ranar 14 ga watan Mayun shekarar 2024, inda ta taɓo batun yarjejeniyar da akwai tsakanin Nijar da kuma ƙasar Faransa. Jaridar ta ce inda yarjejeniyar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa na jigilar ƙarfen uranium, ƙasar ta Faransa dai ta yi tsammanin bayan da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma da yawo da kuma ƙungiyar UEMOA suka janye takunkuman da suka saka wa ƙasar ta Nijar, ta yi tsammanin za a ci gaba da wannan yarjejeniyar tsakanin ƙasar da kuma ƙasar ta Nijar, in ji jaridar ta L'Eclosion. Abinda Faransa ko sai da yawo suka yi, ba su tsammanin cewa rufe iyakar ƙasar Benin zai jawo musu babbar asara ba, musamman ma na ganin cewa an dakushe hanyoyin shigar da ƙarfen uranium a cikin ƙasar ta Benin wanda ke hucewa zuwa ƙasar ta Faransa, in ji jaridar ta L'Eclosion. Jaridar ta ce zinariyar da ke dola 56 a Mayun shekarar 2023 a yanzu ta kai dola 100 tun a Janairun shekarar 2024, kusan lunkin balunkin kenan tsakanin watanni 8. Wannan hauhawar ya faru ne tun bayan da majalisar sojoji domin ceton ƙasa, wadda Birgeniya Janar Abdulrahman Tchiani ke jagoranta, suka ɗauki mulkin ƙasar na, inji jaridar ta L'Eclosion. Sai kuma a nata ɓangare, jaridar Le Canard en Furie ta rubuta a shafinta mai lamba 378 na ranar 13 ga watan Mayun shekarar 2025, inda jaridar ta ce a halin yanzu dai wani faifan bidiyo ne ke yawo a cikin kafafen sada zumunta da ake zaton cewa magoya bayan tsohon shugaban kasa ne Bazoum Muhammad, inda ake zargin su da cewa Bazoum Muhammad yana da alaƙa da ƙungiyoyin nasu na 'yan ta'adda da suke barazanar kona ƙasar ta Niger idan dai har ba a maida hambararren gwamnatin ba akan karagar mulki. Idan ba a manta ba, Bazoum Muhammad yana cikin waɗanda suka ba wa sai da yawo da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta UEMOA goyon bayan ganin cewa an kakaba ma ƙasar ta Nijar takunkuman tattalin kariyar arziki, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. Da kuma ta ƙara da cewa shugaban ƙasa Bazoum kin da kanshi ne ya kiran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya buƙaci da a kitse wutar lantarki da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Najeriya. A cikin kuma wata hira da ya yi da wata jarida ta ƙasar Amerika wadda ake cema The Washington, shugaban ya nemi da ƙasashen duniya da su kawo wa ƙasar Nijar hari, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. Sai kuma a nata ɓangare, jaridar La Nation ta rubuta a shafinta mai lamba 1449 na ranar 14 ga watan Mayun shekarar 2024, inda jaridar ta ce juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 ya kawo ƙarshen gwamnatin Bazoum Mohamed da kuma wata baraka ta ɓarke tsakanin jam'iyyar PNDS Tarayya. Jaridar ta ce wannan baraka ta tsakanin ɓangaren magoya bayan Bazoum da suke ganin cewa da hannun tsohon shugaban ƙasar watan Isufu Muhammadu cikin juyin mulkin da aka yi wa gwamnatin ta Bazoum, abin da magoya bayan Issoufou Mahamadou ke ganin abin dai yana kama da neman kwarkwata a cikin kanda ba gashi, in ji jaridar ta La Nation. Magoya bayan Bazoum Mohamed sun ce Isufu Muhammadu bai ce uffun ba tun a bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yuni shekarar 2023, saboda yana da wata riba a wajen majalisar sojoji domin ceton ƙasa wato CNSP, in ji jaridar ta La Nation. Jaridar ta ce dalilan masu ƙarfi su ne na batun cirewa tsohon shugaban ƙasar watan Bazoum Muhammad da rigar kariya. Magoya bayan Bazoum Muhammad da sun ƙara cewa Isufu Muhammadu yana son shi kaɗai ne da shi da ɗansa su ci gajiyar ƙasar na ta Nijar, in ji jaridar ta La Nation. Sai kuma daga ƙarshe, a nata ɓangare, jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta rubuta a shafinta mai lamba 588 na ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2024.
Jaridar ta ce 7 ga watan Juni mai zuwa ne dai babbar kotun ƙasa za ta amsa akan cirewa tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da rigar kariya da gwamnatin riƙon ƙarya ta majalisar sojoji domin ceton ƙasa ta buƙata, in ji jaridar ta Le Monde Aujourd'hui. Jaridar ta ƙara da cewa al'amarin na Bazoum Muhammad ya haɗa da babbar muhawara a cikin jam'iyyar ta PNDS Tarayya. Idan Bazoum Muhammad ya kasance a gaban kuliya, al'amarin zai iya janyo abubuwa da dama a cikin jam'iyyar, in ji jaridar ta Le Monde Aujourd'hui. Idan aka cire wa Bazoum Muhammad rigar kariya, to fa al'amarin shari'a yana iya shafar tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu, in ji da ita jarida ta Le Monde Aujourd'hui. Zuwa masu sauraro, duka duka abin da sauka kenan a cikin sharhin jaridar namu na wannan mako. A madadin dukkanin abokan aiki,